Kafin ku fara kallon wannan shiri, Alfurqan Wal Huda TV na kwaɗaitar da ku cewa wannan tasha wacce kuke ganin hotonta a yanzu mai suna Uswatun Hasana TV tasha ce muhimmiya, musamman ga mutanen da suke al'ummar ƙasar Nijar ne da ma Najeriya baki ɗaya. A cikin wannan tasha nan gaba za ku riƙa samun karatuttukan manya-manyan malaman ƙasar Nijar da ma wasunsu na Najeriya da sauransu. Za ku ke samun rahotanni da labarai a cikin wannan tasha Uswatun Hasana TV. Ku shiga ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Domin yanzu ake aikin ƙirƙirar ita wannan tasha, ba a gama kammala komai ba, amma kar ka bari ta kubuce ma, ka gaggauta shiga, alkhairan suna taɓafe insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala nabiyyi alladhi istafa, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da sako da babban malami a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya saki na janyewarsa game da goyon bayan a zauna a tattauna da Zindiki Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara game da cin mutunci da batanci da yake ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, a inda ya kawo hujjojinsa da dalilansa da yake ganin cewa wannan tattaunawa ba za ta haifi ɗa mai ido ba. To alhamdulillah, Malam Aminu Ibrahim Daurawa malami na ne. Ya karantar da ni gaba da gaba, na zauna a hannunsa na yi karatu. Sai dai tarbiyyar da suka yi mana shine babu wani ma'asumi wanda ba a cin gyaransa sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai hatta annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya shafi shari'a ba wanda zai ci gyaran annabi. Amma abin da ya shafi cikin masalih na duniya, harkokin duniya, annabi yana iya hukunci, wani cikin sahabbai ya ga nasa ra'ayin yana ganin ba haka ya kamata a yi ba, tare da annabi ya fi shi sanin ya kamata. Amma saboda me? A tabbatar da cewa kamala ta Allah ce. Allah shi kaɗai ne yake da kaunu, yake da kun fayakun, shi kaɗai ne wanda yake da kamala ta ilimi. Shine alimun Hakim, shine allamul ghuyub, wanda iliminsa jahilci bai gabace shi ba, sannan kuma mantuwa ba za ta taɓa riskarsa ba. To domin tabbatar da hakan a abin da ya shafi abin nan lamuran duniya, abin da ya shafi kaddara ta duniya, ba abin da ya shafi shari'a ba, a iya samun annabi ya fahimci wani abu kuma sahabbai su fahimci saɓanin haka, annabin ya gane cewa fahimtar tasu a lokacin ita tafi dacewa a bi. Kamar yadda ka duba littafin Ashifa na Alqadi Iyad, wanda shine imami a wannan babin na yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, na ɗaukar na faɗin haƙoƙuwansa. Duk da yake kafin zuwansa an sami Alhafiz Abubakar Albaihaqi rahimahullahu ta'ala ya gabace shi, wanda ya littafin Dala'ilun Nubuwa, amma kuma cikin ikon Allah subhanahu wata'ala littafin Ashifa din na shi Alqadi Iyad ya fi shahara sama da na ainihin shi al-Imam al-Baihaqi alaihi ma rahmatullahi jami'an. To abin da nake so in kai shi shine Alqadi Iyad a cikin Ashifa ya tabbatar da cewa hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a abin da ya shafi duniya, musamman mas'alar kilili, gashi annabi ya ba su shawara, wanda kuma ƙarshe shawarar da ya ba su aka sami a wannan dabino nasu bai yi ba shekara mai zuwa. Wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa kun fi ni sanin lamarin duniyar ku, wato ba abin da ya shafi lahira ba ne, abin da ya shafi al'amarin ƙwarewa ne ta a rayuwar duniya, kuma abu ne da ya shafi ijtihadi da hange. Annabi zai iya hangen wani abu a abin da ya shafi duniya ya ba da shawara ga yadda ya dace a yi wannan abin ya daidai da haƙiƙa, ko kuma wannan abin ya zama ba shine wanda ya fi zama aula ba. Wannan Alƙadi Iyad ya tabbatar da haka. Za mu samu a yaƙin Badar annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wani masauki. Wani cikin sahabbai ya nuna masa cewa in wahayi ne Allah ne ya ce a sauka shikenan. Ya Rasulullahi, in kuma wata dabara ce ta yaƙi, ya ce bal huwa, ya ce a am huwa harbun wa makida, ya ce a huwa makanun anzalaka Allahu fihi am huwa harbun wa makida. Guri ne nan gurin Allah ne ya ce a tsaya a gun, ko ko wani dabara ce da wani salo na yaƙi? Annabi ya ce bal huwa harbun wa makida, dabarun yaƙi ne kawai da makirci na yaƙi. Sai ce to ni ina ganin ba haka ya kamata a yi ba, ga yanda ya dace a ga yanda ya dace a yi. Ƙarshe sai manzon Allah ya ce masa laqad asharta bir ra'yi, ka kawo ra'ayi mai kyau. Sai annabi ya dawo daga ra'ayinsa ya karɓi nashi. Ra'ayyuka nawa ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango wani abu, sahabbai suka hango saɓaninsa a abin da ya shafi duniya fa, ba addini ba, kuma annabi ya ƙyale nasa ra'ayin ya dawo nasu. Duk dan shi annabi makaranta ne, ana so a sunnantawa mutane da shugabanni su riƙa ɗaukar shawarwari na mabiyansu. To idan kun fahimci wannan kenan babu laifi dan a matsayina na ɗalibin Malam Aminu Ibrahim Daurawa na bayyana kuskuren ra'ayin malam akan wannan mas'ala. Bari in bar ku da bayanan malam, sannan kuma in faɗi tawa matsayar game da abin da malam ya tafi a kai.
Sakamakon dakatar da Abdul Jabbar wanda gwamnatin jihar Kano ta yi bisa abubuwan da yake gabatarwa Wanda suka kawo ruɗu, suka kawo hayaniya, suka kawo tashin hankali, har suka so su kai ga rigingimu da zubar da jini. Ganin haka ya sa gwamnati ta yi gaggawa ta dakatar. To kuma yanzu ana cewa za a tattauna ko za a yi. To ita tattaunawa tana da ladabi, tana da ƙa'ida, tana da dokoki, tana da sharuɗa, wanda ya sa malamai suke ta faɗar ra'ayukansu tsakanin masu goyon bayan a tattauna da masu goyon bayan ka a tattauna. Wanda suke goyon bayan ka a tattauna sun ce, to akan me za a tattauna? Abubuwan da duk za a faɗa ɗin nan an riga an faɗa, amsoshin da za a bayar an riga an bayar, masu ji sun ji, masu ba da amsa sun ba da amsa. Sannan na biyu, tattaunawa akan inganci za a yi ko akan fassara? Ingancin abin da ake da shi ɗin ko ko fassararsa? Sannan in fassara ce, fassararwa, fassara ta ilimi ko ta hankali ko ta al'ada? Sannan tattaunawa nan za a yi ta ne a zo ana faɗar irin kalmomin da aka faɗa su za a maimaita, waɗanda su suka kawo tashin hankalin ko su suka kawo ake jin tsoron faɗansu zai kawo tashin hankali, su za a maimaita, ko ku a'a za a bi ƙa'idodi ne na tattaunawa? Sannan an tattauna, za a yanke hukunci ga wanda aka kayar? Idan misali, sannan suwa za su yi hukunci akan an kayar ɗin? Sannan ko mai hukuncin da zai biyo bayan wanda aka kayar? Sannan kuma in aka ce ba a kada kowa ba, ana nufin kowa ya je ci gaba da abin da yake yi? Sannan aka kaddara cewa shi ya nasara ya kada su, to ana nufin nasa ne daidai, nasu ba daidai ba? Sannan in za a tattauna, za a tattauna akan matsayin shi yana mai, su suna me? Malaman da za a tattauna da su me suke yi? Wanda za a tattauna da shi me yake yi? Wace aƙida yake yi? Wace mazahaba yake yi? Akan wace ƙa'ida ta ilimi za a tattauna? Sannan me za a hanga wajen tattaunawan? Sannan me hukuncin da zai biyo baya? Duk waɗannan abubuwa ne da suke buƙata a yi nazari a kansu kafin a shiga harkar tattaunawa, domin kada a sake shigar da al'umma cikin ruɗu, kada a sake shigar da al'umma cikin tashi hankali. Shin wannan abin da ake faɗa, waɗanda su malaman da dukkan musulmi hankalinsu ya tashi suke ganin bai kamata a ci gaba da nanata da faɗar waɗannan ba, zai kawo tashin hankali, to su ɗin ne za a zo wajen tattaunawan a sake nanata su? Wannan yana cewa kaza ne, wannan yana ba kaza ba ne. Su ɗin ne za a ba mutum dama ya karanto su sannan kuma a tattauna su, ko kuwa wani abin za a yi daban? To duk waɗannan amsoshin suna nan waɗanda ake buƙata a same su kafin a shiga wannan tattaunawa, domin Annabi ba abin wasa ba ne. Girman Annabi da darajar Annabi da matsayin Annabi ya fi ƙarfin a zo ƙarƙashin wata gwamnati ko ta ƙasa ko ta Kano ko ta duniya ta zo ta aje mutane biyu, ɗaya na cewa Annabi kaza, ɗaya na cewa ba kaza ba ne, kuma duniya tana kallo, musulmi na kallo, wanda ba musulmi ba na kallo, mai hankali na kallo, mara hankali na kallo, mai jin daɗi na kallo, mara jin daɗi na kallo. To sannan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a baya, mu kaɗai suka faru a Najeriya ko sun faru a wata ƙasa? In sun faru a wata ƙasa, wane mataki wannan ƙasar ta ɗauka? Sannan wakilcin nan na iya Kano ne ko na iya Najeriya ne ko na iya duniya ne? Sannan shi yana wakiltar wa da wa da wa a cikin manyan aƙidu na duniya? Shi'a yake, za a tattauna tsakanin Shi'a da Sunna, ko ku a'a wata aƙida yake? In wata aƙida yake, wace ƙasa kowane malamai suke da su waɗanda za su zo su zama sun zama sun wakilce shi, a ce gashi da manyan malaman? Sannan kuma tattaunawa na in tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba, ko kuwa sunna ne da Shi'a? Sannan sauran musulmi na duniya sama da mutum miliyan 1,500, shin makomarsu tana da alaƙa ko abin da suke yi da wannan tattaunawar da za a yi? Sannan wanda aka kayar, ana nufin an kayar da aƙidarsa da mabiyansa, an haramta yi kenan a ƙasa, ko ku bayan an kada shi zai ci gaba?
Duk waɗannan abubuwa suna nan waɗanda suke nuna ba wani ilimi ne aka zo da shi wanda ya kamata a tattauna ba. Matsala ce guda biyu rak: inganci da fassara. Akwai, in akwai, me fassararsa? In babu, me yasa aka ce akwai? Idan akwai, waye masa irin wannan fassarar? Saboda haka wannan shine abin da ya sa ni ba na goyon bayan wannan tattaunawa, ko ba za ta haifar da alheri ba. Wassalamu alaikum.
Babu shakka mas'alar tattaunawa a duniya, malaman da suka shahara wajen tattaunawa da 'yan bidi'a da kiristoci suna fuskantar irin wannan ƙalubalen daga wasu malaman da wasu mutanen. Suna ganin cewa salbiyat da ke cikin tattaunawa da mukhalif sun fi yawa sama da ijabiyat. Wasunsu suna ganin haka ma yaye wani labule ne na addinin musulunci ga maƙiya don su samu masuka ga addinin. Yayin da wasu suke ganin maslaha ne a tattauna, domin ɓanna kafin ta fito ne ake shiru a ƙi tattaunawa. Domin idan misali wani ya fito yana yaɗa shubuha, ba wanda ya san shi, maganganunsa ba su gawurta sun riƙa ba, to idan malamai suka ce za su yi masa raddi, kamar suna shahara shi ne, suna ƙara fito da shi, wanda bai san shi bai san shi. Amma mutumin da ya fito ya gawurta irin ta Abdul Jabbar, zindiƙancinsa ya fito fili, ake yaɗa shubuhohinsa da baƙaƙen maganganun da yake jingina fiye halitta a yanar gizo, a social media, kuma yake fitowa yana cewa malamai in sun isa su fito, babu ɗan da ya haifu duk ƙwaryar Kano, har yana da'awar ma malaman da suke zuwa suna bugun ƙirjinsa da hujja da dalili, suna ƙwanƙwasarsa, yana cewa yara ne, manyan yake taɓawa. A irin wannan yanayin a ce a yi shiru a ƙyale shi, babu shakka ba shi damar ya ci gaba da yaɗa ɓannarsa ne cikin ruwan sanyi. Domin idan aka ce a janye wannan tattaunawa, to kamar malam yana ba da shawara ga irin su Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid da malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahumallah da ire-irensu daga cikin malaman da suka zara takobin rushe shubuhohin wannan zindiki, kamar yana ba su shawarar su daina kula shine su ƙyale shi su shiru. Wanda kuma wannan addinin ba hakan haka ya gina ba. Addinin mu ɗauko Alƙur'ani gaba ɗaya, Alƙur'ani raddi ne ga shubuhohin mukhalifin waɗanda suka saɓawa kitabu wa sunna. Ku duba tattaunawar Annabi Ibrahim da wanda ake cewa Namarud. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima an atahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umit, har zuwa ƙarshen aya. Ku duba munazara da Annabi Ibrahim ya tayi da mutanensa a cikin Suratul An'am da dai makamantan waɗannan abubuwa da suka gudana. Uwa uba ka cokam mu ɗauko tattaunawar Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Fir'auna. Banu Isra'ila zuriya ce ta annabawa, mutane ne da sun san Allah. A tsakankaninsu Fir'auna ya tashi yana da awar shi Allah ne. Wani abu ne ya fi muni sama da wannan? Me yasa Annabi Musa alaihi salatu wasalam bai ce bari in ƙyale su, ko Allah bai ce wa Annabi Musa kawai ka je ka koya mutane addini ka ƙyale Fir'auna? Allah bai yi wannan ba, a'a, Allah ya ce ya je ya masa wa'azi kuma ya tattauna da shi. Har aka zo aka tara matsafa aka yi muƙabala, Annabi Musa ya rinjaye. Kaga kenan duk sanda wani zindiki ya gawurta a sharri, wajibi ne malamai su zauna su ƙalubalance shi. Qadiyya ce ilmiyya, mas'ala ce ta ilimi, a tattauna ta a warware ta. Amma a ce a yi shiru a sa masa ido a ƙyale shi, ko kuma maganar cewa hukuncinsa shine a kashe shi, ko kuma hukuncinsa shine a hana shi magana. Idan muka duba abin ta fuskar hankali da yadda zamani yake tafiya a yanzu da irin yadda yake kori yake cewa an gagara ba wanda ya sai zauna da shi, babu shakka jahilai za su ci gaba da ruɗuwa da shi, su zaci cewa eh lallai yana da gaskiya, ya fi ƙarfin mutane ne a hujja da dalili, shi yasa aka ɗauki matakin ɗaure shi ko kashe shi. Domin ya jima yana wannan kurin, kuma an nan nemi a zauna da shi ɗin yana sumɓulewa. Yanzu lokaci ya zo da gwamnati ta shiga ciki, za ta tirsasa masa ya zo a zauna, kuma a ce su malam sun ce a janye ra'ayinsu kenan. Ina ganin hakan ba zai taɓa zama maslaha ba har abada. Su Malam Aminu Ibrahim Daurawa su suka karantar da mu aƙida, suka raya ta a jihar Kano. Ina faɗi ina ƙara maimaitawa, a duniya ta Bahaushe a ƙasar Hausa, malam yana cikin watadai waɗanda ake cewa autadu a sufanci. Suna cikin manyan turaku na sunna wanda in ka tunkuɗe su ka tunkuɗe sunna har ƙasa. To amma wannan magana ta malam kuskure ce, tasgwaro ne ga tafiyar sunna. Idan muka duba za mu ga cewa Bishirnil Mirisi wanda ya fito yana cakuɗa ayoyin Alƙur'ani makamancin abin da Abdul Jabbar ɗin yake. A zamanin su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, malamai ba su ƙyale shi ba, an masa rudud, A littattafai an yi munazarat da shi. Mafi yawan mutanen, in ka ɗauko misali Majmu'ul Fatawa ta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani alaihi rahmatullah, zaka samu gaba ɗayanta mafi yawa fatawoyi ne da raddi da naƙadi ga waɗanda suka saba sunna. Shi'a ne, Imamiyya, Shi'a ne, Zaidiyya, Qadariyya da duk wani ɓangare na biɗa, Sufiya da sauransu. Malam ya fi ni sanin wannan. Babu wani lafazi da zan furta a nan face kafin in san me karatu malam ya karantar da wasu ɗaliban, har na zo ni ma ya koya mini nake faɗi a yanzu. To don haka ba wai ɓatanci ne ga malam ba, a'a, ba kuma rashin ladabi ne ba, nasiha, gyara ne. Ina so in bayyana abin da yake shi yafi dacewa malam ya faɗa, ya fi dacewa malam ya goyi bayan wannan ra'ayi wanda yake shi ne da yawa daga cikin malamai suka tafi a kai. Da haka muna goyon baya, kuma wajibi ne ga sauran malamai waɗanda suke sa'annin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ilimi da wanda suke wala Allah sun ɗara shi, su zauna da malam a tattauna wannan mas'ala kafin ma a furta ta. Domin malami irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, duk da yake ɗan adam yana da nasa ra'ayin, to amma magana irin wannan fatawar kyanta a ce za su yi ta ne da yawu na ainihin sauran malaman sunna. Aƙalla in suka zauna da malamai irin sa, wato sa'anninsa a ilimi, suka tattauna mas'alar abokansa irin su Dr. Muhammadu Thani Umar Musa da sauransu, waɗanda suke imamai ne ‘'yan uwansa, su tattauna wannan mas'ala. To ina gani ko da bai sauka daga ra'ayinsa ba, mafi kyawun abin da ya kamata ya ba wa gwamnati shawara a ɓoye, ba sai ya fito fili ya faɗi. Amma gaggawar yanke hukunci da faɗin matsayarsa akan wannan kamar yadda Dr. Ahmad Gumi yayi, ina ganin akwai kuskure. Da shi da Dr. Ahmad Gumi akwai bambanci. Dr. Ahmad Gumi malami ne kuma ya ɓangare, bai shiga cikin jama'a kamar yadda shi malam yake tare da jama'a ba, duk da yake akwai abubuwa da yawa da na gaya muku ɗan adam yana da ra'ayi ya furta. To amma a wannan lokacin da wannan zindiƙin yake ɓatanci ga Annabi, malamai suke haɗa kai tsakanin Tijjaniya da Ƙadiriya, Izala, babu wani malami face ya ba da haɗin kai da haɗin gwiwa wajen da za a rushe wannan la'antaccen mutum. Babu shakka bai kamata a ce malam ya fito ya yi wannan fatawar a wannan lokacin ba. Sannan idan muka duba a zamanin da muke ciki yanzu, akwai malaman da suka yi fice wajen raddi ga irin wannan la'antaccen mutum. Misali, ɗauko a ainihin wato ko Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid, Sheikh Rabi Umar Musa, Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, duk waɗannan da na lissafa da wasu ma da yawa waɗanda suke bibiyar shubuhohin wannan mutum suna musu raddi. Ina ganin cewa waɗannan malaman kamar ya kamata kafin malam ya bada waccan fatawa a ce an zauna an tattauna da su, domin wala Allah sun fi malam sanin waye Abdul Jabbar. Lokacin da suke bibiyar karatuttukansa suna jin maganganunsa, wala Allah malam ya shagalta da wasu ayyukan na alkhairi wanda ba nau'in wanda suke yi bane. Da haka wannan ita ce matsayata game da wannan fatawa da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah ya bada. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana masu albarka. To saboda haka muna kira ga sauran malamai su fito su barranta daga wannan fatawa, ba barranta ta sun barranta daga malam ba, a'a, su goyi baya, domin gwamnati za ta yi amfani ne da suwaye waɗanda suka fi rinjaye, suka fi yawa, akan ra'ayinsu za a tafi, kuma babu shakka ra'ayin nasu ya fi. Babu shakka tattauna da Abdul Jabbar akwai salbiyat da yawa, amma kuma ijabiyat ɗin sun fi, alkhairan da ke ciki sun fi yawa, domin a ciki akwai kunyata maƙaryaci da yaye labulansa da nunawa duniya waye shi, wanda yake kuri na ilimi yake zagin malamai har da irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Bai kamata a ce a ƙyale shi ba, a ce wai an ɗaure shi ko an ai sai a zaci cewa eh ya gagara ɗin ne wanda za a yi wa haka, wanda ta iwa fi'ilan ya gagara. Duk da yake wasu malaman kamar daga cikin malamai akwai Sheikh Nuruddin Sani, shi ma a wata huɗuba da a nan masallacin Malam Ja'far Almuntada ya bayyana hakan cewa ba mas'ala ce da za a ce a tattauna da Abdul Jabbar ba, bai isa ba, domin mas'ala ce ta yayi izgili ga Annabi. To amma shubuhohin da yake kawowa wanda a kansu ne yake izgilin, ai a kansu za a tattauna. Lafizan kuma munana ko a gurin in ya maimaita su ana iya ladabtar da shi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.